ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Litinin ne da ya daidai da daren 30 ga watan Rabi'in Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1432, daidai da 3 ga watan April shekara ta 2011. Wannan lokaci da kake saurare a kuma wannan ainihin wato masallaci, kana sauraren mu ne daga ainihin wato masallacin Markazu Salafiya da ke nan Majarod, Tudun Wadar Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Ni ko mai magana sunana Abu Abdulrahman Muhammad Awwal Adam da aka fi sani da Albani Zaria. Yanzu da kake sauraron mu lokaci ne da ya kamata mai karatun Sahihul Bukhari. Sai dai wata tataɓurza ce wadda ainihin ta taso tsakanin al'ummar musulmin ƙasar nan dangane da kataniyar siyasa da ainihin ake ciki. Sakamakon haka shi ya kai insha Allahu ta'ala zan gabatar da wannan laccatawa. Ina fatan wannan laccatawa, saɓanin yadda na saba gabatar da laccoci masu take salon wannan in tsawaita, wannan zan takaita ta ƙwarai da gaske. Don haka abubuwa da dama waɗanda ya kamata in buɗe in karanto su, zan yi isharar su insha Allahu ta'ala, ko kuma in nuna wanda wannan ya isar da ikon Allah dangane da buƙatar takaitawa a ainihin wato irin wannan hali. Bayanin farko wanda yake matashiya ce dangane da halin da muke ciki, jama'a. An sa ranar zaɓe a jiya Asabar, amma sai aka samu ainihin matsaloli waɗanda sakamakon waɗannan matsaloli shi yasa aka ɗaga wannan ainihin zaɓe. Abin da muke fata shine al'ummarmu, don girman Allah, kamar yadda kuke ta mana biyayya da kuma ainihin saurare da jagoranci da muke muku dangane da menene ya kamata, sannan menene kuma bai kamata ba, ku taya mu addu'a akan Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da diga-diganmu akan abubuwan da suke daidai. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu daga kurakurai. In kuma mun samu kanmu a wajen da baka ko kuskuren aikata abin da ba daidai ba, ku taimaka mana da nasiha kamar yadda mu ma muke taimaka muku da nasiha da ainihin faɗakarwa. Hakikanin al'amari, matsaloli ne suka faru waɗanda yake shi shugaban hukumar zaɓe ta ƙasar nan da aka fi sani da Profesa Attahiru Jega ya samu kanshi a tsaka mai wuya ne, abinda Bahaushe ke kira gaba kura baya siyaki. Idan aka yi zaɓen nan, ko da an yi zaɓen nan jiya, to da an rugurguza shi kuma da an rusa ainihin irin manufofi da jama'a suke gani tattare da shi. Daga zaɓen kuma zai ja mishi zagi da zargi da zubar da mutunci. Wannan shine halin da ya samu kanshi. Sai ya lura irtikabu akhaffi dararaini aula. Abubuwan guda biyu dukkan su barna ne. A yi zaɓe, zaɓen ya zama akwai magudi a cikin shi, barna ce. Haka kuma a ce ba a yi zaɓen ba, wanda wannan zai rusa mishi mutunci da ganin cewa yana yi ne don wasu kafin a kai ga bayyana abin da yake gaskiya ko kuma fahimtar shi, wannan ma zai ja mishi ainihin wato haƙiƙanin zargi. Sai ya ga cewa ya ɗauki zargi da zagi da suka ta fi mishi sauƙi fiye da a zo a ainihin zalunci al'umma. Wasu abokan tafiyar shi ne waɗanda babu yadda za a yi hukuma irin wannan ta INEC sai an samu tana da manyan ma'aikata da ƙananan ma'aikata. Kuma kai ka san cewa babu yadda za a yi tafiya irin wannan ta zama duk tattaruwar mutane ne na kirki waɗanda manufarsu gyara ce. Sakamakon haka aka samu matsaloli waɗanda daga cikin matsalolin nan na cikin gidan shi ne suka ci amanar shi, wanda wannan cin amana ya faru daga ainihin wasu jiggan ma'aikata nashi, wanda ɗaya daga cikinsu ko kuma jagoransu kwamishina ne a cikin wannan hukuma na gudanar da ainihin wannan zaɓe. Yana ɗaya daga cikin jagora jigajigan waɗanda ainihin suka haifar da cin amana. Sai kuma wani na hannun daman shugaban ƙasa, wani ainihin wato sanata, wanda dukkansu su ne suka haɗa baki suka so su afkar da wani mummunan magudi ta hanyar buga Takaddun ballot paper waɗanda suke 'yan jabu na ƙarya. Ya aka yi aka iya ainihin wato gano irin ballot paper ɗin da INEC kaɗai ta kaɗaitu da su? Haka bai faru ba sai ta hanyar waɗancan manya-manyan munafukai na cikin gida. Allah ya tona asirinsu, kuma muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da tona asirinsu. To babu shakka da an yi zaɓen nan da jama'a sun yi mamaki ƙwarai da gaske, domin daga cikin abin da zai alamta muku gaskiyar wannan magana da na faɗa ita ce, a mafi yawancin mazaɓun ƙasar nan inda aka yi rijistar mutum 400 ko 500 ko 600, sai ka ga takaddun zaɓe da za a kawo musu ba za su wuce guda 100 ba ko 80 ko 90. A mafi yawancin wuraren da ainihin wato aka zo za a yi zaɓe, an ce za a yi zaɓe ne na sanatoci da kuma 'yan majalisar tarayya, sai ka ga ballot paper na ɓangare ɗaya ne, cewa ko dai an kawo na sanatoci babu na 'yan majalisu, ko kuma an kawo na 'yan majalisu babu ainihin na sanatoci, da nufin za a je ta ainihin wato kasuwar bayan fage a je a yi abin da ake so da waɗancan ballot papers 'yan jabu. To Allah Maɗaukakin Sarki ya tona asirinsu, ko muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da tona wa al'umma asirinsu, kuma kada Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su nasara. Abin da muke fata shine, Allah muna kai kuka zuwa gare ka, ka gyara mana wannan ƙasa tamu, yadda duk wani azzalimi wanda yake ƙoƙarin ya kai mulki ko ta wacce hanya, Allah ka karya shi. Domin alamar ya kai mulki ta kowace hanya dalili ne akan cewa in ya kai mulkin zai mulki mutane ta hanyar duk da ya so ya fanshe abin da yake gani mutane ainihin sun yi mishi, ko kuma ya fanshe kuɗin da ya danka wa ainihin waɗanda ya danka. Don haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki kai ya ba da nasara ga dukkan wani wanda manufar shi ita ce ya samar da zalunci ko kuma ainihin wato wata ƙeta ko kuma kama karya a cikin al'amuran da suka shafi mulkin nan da ainihin ake nema. Sannan abin da muke kira, kamar yadda muka kira a baya zuwa ga waɗanda suke jami'an tsaro ne da ma'aikatan hukumar INEC da duk wani mai kishin ƙasa, ku bar abin da shugaban ƙasar ya faɗi in dai da gaske ne, mu ma mun yadda. One man, one vote, one woman, one vote, amma ba mu yadda da one child, one vote ba. Wannan statement ɗin is absolutely wrong, is not accepted. Ba mu yadda cewa yadda aka ce duk namiji ƙuri'a ɗaya, duk mace ƙuri'a ɗaya, sannan kuma a zo a ce one child. Me ake nufi da kalmar child a nan? Ba ma'anarta ta haƙiƙa ba, ƙaramin yaro ake nufi, ma'ana maguɗi ne za a yi kenan. Wanda bai isa ya dangwala ba shi ma ya dangwala, ba a yadda da wannan ba. One man, one vote, one woman, one vote. Absolutely mun karɓi wannan statement ɗin kuma mun yadda da wannan ainihin phrase ɗin, babu shakka dangane da haka. Wannan ita ce matashiyar farko. To matashiyar da nake son in jingina a jikin wannan, yayin da aka hasaso cewa mu 'yan arewa mu ne muka fi ainihin yawa, kuma alƙiblar mu bana ta karkatu, mafi yawancin mu kanmu ya haɗu, in ban da waɗanda suka fanɗare wa dangi, waɗanda suke tsiraru ne. Alƙiblar mu ta haɗu a wata nahiya wadda ba ita ce aka so ba. To shine sai aka ga cewa babban abin da za a yi, a yi amfani da psychological approach, ma'ana a dubi yaya tunanin ɗan arewa yake. Ɗan arewa so da dama yana da gajen haƙuri da gajen dangana wajen je ka dawo, yana da rashin haƙuri da gajen dangana wajen jira ina zuwa. To ɗage zaɓen nan da aka yi, babu shakka yana neman ya kashe wa wasu gwiwa, su ce gobe in an ce za a yi zaɓe ba za su fito ba, jibi in an ce za a yi zaɓe ba za su fito ba, Asabar ta sama ba za su fito ba, wata Asabar ɗin ma ba za su fito ba. Idan kuka yi haka jama'a, to duk ƙwazon da kuka yo a baya gaba ɗaya ya lalace ƙwarai da gaske. Kwatankwacin mutum ya tafi aikin hajji ne, abin da ya rage mishi gashi ga Makka yana Jidda, sai ce tun da ya zo nan ma nan ya ishe shi, yana jiran a gama aikin hajji a dawo a zo a tafi da shi. Babu shakka ya isa ƙasar, amma kuma bai je ya yi ibadar ba. Don haka jama'a, ku yi haƙuri, abin babu daɗi, amma kamar yadda jiya na ɗan yi tsokaci irin wannan, babu shakka an yi waɗannan abubuwa ne ba don komai ba Sai dan ainihin a rikita mana al'amura. Ana ganin cewa mutane in an ce gobe Litinin su fita, ba za su fita ba. In an ce jibi su fita, ba za su fita ba. Ba don komai ba, don za su ce in ma mun fita ga abin da za a yi mana. Don girman Allah, yanzu an sa Litinin, an zo an ɗage, an sa Asabar. Asabar ɗin nan kasancewa in ka tashi fita ba za su ainihin wato zo da kayan aiki da wuri ba. Ba za a yi duk abubuwan da ake faɗi, ƙarfe 8 za a yi kaza, ƙarfe 12 za a yi kaza, ƙarfe kaza, duk za a bi a yi ta ainihin wato wahalar da ku, a yi ta galabaitar da ku yadda za ku yi fushi. Wannan fushin zuciyar muke cewa ku ƙara haƙuri, ku ƙara daurewa, kar ku yi. To ana nan a cikin wannan hali jama'a, sai ga wani dattijan malami na ɗariƙar Tijjaniya mai suna Shehi Ɗahiru Usman Bauchi ya yi wasu kalmomi waɗanda kalmomin ba su yi wa al'ummar musulmi baki ɗaya daɗi ba. Daga ciki hadda da yawa daga cikin ko mafi yawancin mabiyan shi, mabiya ɗariƙar Tijjaniya. Waɗannan kalmomi nashi kalmomi ne waɗanda suke sun shahara. A ƙarƙashin haka na kirayi wannan lacca domin ainihin mu mai da martani dangane da ita wannan magana. Shi kuma shehi mu yi kira zuwa gare shi ya yi marmaza ya janye wannan magana, domin bata dace da dattijo irin shi ba, bata dace da malami irin shi ba, bata dace da jagoran wata al'umma mai yawa irin shi ba. Wannan kalma babu shakka za ta zub da mutuncin shi. Amma bari in ɗan yi wani tsokaci. So da dama mukan haɗu a wuraren tarurruka da dama da shi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Misali, mun haɗu a wurin wani taro wanda Jama'atu Nasrul Islam ta shirya a Kaduna, kamar yadda muka sake haɗuwa a wurin wani taro wanda ainihin wata ƙungiya ta 'yan boko ta shirya. A waɗannan wurare guda biyu da kamar yadda aka sani a kafafen watsa labarai yana yawan magana, yana kukan cewa yara suna yi mishi rashin kunya, yara suna zagin shi, yara suna cin mutuncin shi. To abin da muke cewa, babu shakka mu dai ba mu daga cikin marasa kunya masu ainihin rashin kunya ga shehi, ba mu daga cikin masu zagi ko masu cin mutuncin ainihin shehi, saboda dalilai kamar haka waɗanda zan faɗe su a bisa mahangar shari'a da kuma mahanga ta ainihin tunani. Babu shakka shehi makarancin Alƙur'ani ne da ya koya kuma yake karantar da Alƙur'ani kira'atan wa tafsiran. A wannan halin bai kamata a ce a wulaƙanta shi ba, don Manzon Tsira Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu." Wanda ya fi ku shine wanda ya koyi Alqur'ani ya koyar da shi. Don haka shehi, kana da wannan daraja don ka iya karatun Alqur'ani bayan ka koya, kuma kana karantar da ainihin Alqur'ani din. Don haka ba ma wulaƙanta ka. In kuma ka ji masu wulaƙanta ka, to ba daga cikinmu ba ne. Na biyu, kai abokin ubanmu ne a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi. Shi kuwa abokin uba to uba ne. Saboda martabar Abubakar Gumi, ko kai ba malami ba ne, a matsayin kai abokin ubanmu ne, ba za mu wulaƙanta ka ba. Na uku, kai dattijo ne da haƙiƙa juye ban ƙwaryata a shekaru ka girme mu, ka haife mu, kana da 'ya'ya makamantanmu ko waɗanda suka ɗare mu a shekaru. To waɗannan dalilan da kuma haɗawa da cewa mu mun tashi gaban manya ne, to ba mu san wa ainihin babbar rashin kunya ba. Sai dai kuma fa dole duk inda babba yake da darajojin shi, dole ne ya kiyaye mutuncin shi, ya san maganar da zai faɗi, ya san inda zai sa hannun shi, ya san inda zai sa ƙafar shi. Sannan girman mai girma da darajar mai daraja ba ta hana a yi mashi martani dangane da mummunar maganar da ya ko kasassaɓa ko kuskuren da ya. Domin Imamu Malik yana cewa, "Ma minna illa raddun wa mardudun alaihi." Kowanne daga cikinmu da ka gani limaman musulunci, ane mishi raddi, kuma shi ma yakan yi raddi, yakan yi raddi kuma akan yi mishi raddi. Yakan wayi gari wata ran ya gan shi a halin yanayi wa wani raddi, wata rana kuma akan wayi gari shi ma ane mishi raddi. Sannan raddodi suna da yanayin da ke hukunta a yi su da kuma irin tsarin da ke ainihin hukunta a yi su. Don haka shehi, duk da darajarka da girman mabiyanka a Najeriya, ba zai hana in ka yi mummunar magana irin wannan A fito a tara jama'a kamar yadda ka tara kafafen watsa labarai suka yada a jaridu da rediyoyi da kasusuwa, aka saka a intanet, har wasu daga cikin wawayen mabiyanka suke kare maganar, suna yi mata tagomashi, suna bayyana sharhinta, suna jinjina maka. Babu shakka dole ne a tsaya a bayyana barnar da ke cikin wannan magana, musamman a irin wannan hali da al'ummar musulmi suka fi buƙatar su haɗe kansu fiye da kowane lokaci, musamman a irin wannan hali wanda kai da makamantanka kuke kira dangane da a daina kafirta musulmi, kai da makamantanka kuke kira akan musulmi su tashi su haɗa kansu, musulmi su ƙaunaci junansu. Tsakaninka da Allah shehi, duk sanda kake wannan magana baka tunanin cewa waɗannan mutanen da kai mummunar magana a kansu su ma musulmi ne? Baka fatan cewa a haɗa kai tare da su? Baka ganin haɗarin in ya zama sun koma gefe guda a irin wannan halin, kai kanka taka manufar za ta samu kaiwa ga matsala da cikas? To don haka na shirya ainihin wato wannan lacca ta wadda na sa mata Haba Shehi. Yadda spelling ta zai kasance a rubutun ajamanci na Turanci shine HA double B za ka yi double, in kai B sai kai double A a gaban shi, haba, sannan sai kai ɗige-ɗige, ina fata an gane. Sannan shehi shi ma sai kai ɗige-ɗige, sannan sai ka sa alamomin tambaya guda uku, sannan ka zuba alamomin motsin rai guda uku, wato question marks da kuma exclamation marks, ka zuba su guda uku. Wannan kenan. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Na haka taken laccattawa kenan, Haba Shehi. Sannan abu na biyu da nake so zan tattauna a kai in Allah ya so, manufar wannan lacca wadda shine mayar da ainihin martani ga shehin ɗariƙar Tijjaniya, Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, Allah ya shirye shi. Sannan sai maganganun shehi a murya da rahotannin jarida. A nan na mai da jaridar Aminiya ita ce babban madogara dangane da maganganun da ainihin zan yi insha Allahu ta'ala. To a nan ne fa nake so in yi tsokaci dangane da fassara maganganun da shehi ya yi da kuma irin munin da suke ɗauke da su. Zan yi magana dangane da menene Kiristanci, menene Kiristanci, sannan menene asalin Kiristanci, sannan su wane ne Kiristoci, sannan manyan ɗabi'un Kiristoci. Zan kawo su insha Allahu ta'ala don a san irin ɗabi'un Kiristoci da muke so a gwada su da ɗabi'un 'yan Izala da shehi ya fifita Kiristoci a kansu. Sannan mecece Izala? Menene asalin Izala da tarihinta? Waye ma ɗan Izala? Shin Gwamna Ibrahim Shekarau, gwamnan jihar Kano a yanzu kuma ɗan takarar jam'iyyar ANPP a yanzu, ko ɗan Izala ne? Za mu yi magana akan wannan insha Allahu ta'ala. Sai kuma siffofi da ɗabi'un ɗan Izala, insha Allahu ta'ala za mu tattauna waɗannan maganganu. Sannan daga ƙarshe hukuncin zaɓen kafiri wanda ba musulmi ba, za mu tattauna ainihin waɗannan matsaloli insha Allahu ta'ala. Sannan matsayinmu mu 'yan Izala dangane da da a ce za a tsayar da wanda yake ɗan ɗariƙa takara, gefe guda kuma ga Kirista, mecece fatawarmu, menene kuma matsayinmu mu 'yan Izala? Insha Allahu ta'ala za mu yi magana dangane da waɗannan matsaloli. Sannan sai maganar shehi akwai gyara kuma ta ja cece kuce. Za mu ɗibo waɗannan gyare-gyare daga ainihin jama'a waɗanda ainihin suka yi a cikin jaridu, mujallu da kuma tashoshi na ainihin intanet. Kamar yadda na ce, waɗanda suka saba saurare na yau da gobe, da Allah sai su haƙuri a irin wannan halin, ba don komi ba saboda ina so zan takaita ƙwarai da gaske. Fata nake gaba ɗayan wannan lacca ta kasance a cikin kaset ɗaya wanda yake awa 1.5 ne insha Allahu ta'ala. Kamar yadda na ce, taken laccar dai shine Haba Shehi. Manufar laccar kuma mai da martani ne ga shehin ɗariƙar Tijjaniya, Shehu Ɗahiru Usman Bauchi. To sa'an nan sai maganganun shi Shehu Usman Ɗahiru Bauchi ɗin, waɗanda nake son kasancewa waɗannan maganganu fa ba yanzu ne shehi ya fara yin su ba.
Ya daɗe yana yin waɗannan maganganu, sai dai waɗannan maganganu sun zo ne a wani yanayi wanda mutane kansu ya ƙara wayewa dangane da yawan sauraron ainihin wato rediyoyi. Ɗaya kenan, da yawan karanta jaridu, da yawan bincike dangane da shafukan intanet. Sannan wannan lokaci kuma ya kai mutane sun ƙara zabura da ƙara faɗaka dangane da abin da ya shafi yawan ainihin wato shiga da kuma sanin me ke kaiwa da komowa dangane da harkokin siyasa. Ka ji abin da ya ja kenan. In ba haka ba, wannan magana shehi ya yi ta tafi shekara 20, kuma ya daɗe yana nanata ta, ya kuma yi maganganu waɗanda suke sun mafi haka dangane da abin da ya shafi 'yan Izala. To amma wannan lokaci ne, kamar yadda na ce, al'amuran sun haɗa ana yawan karantawa da saurare, ana kuma yawan shiga harkokin al'amuran yau da gobe dangane da abin da ya shafi ainihin wato jaridu. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. To jama'a, kun dai ji wannan bayani. Bayan nan, insha Allahu ta'ala, kamar yadda ya shahara, waɗannan abubuwan duk da shehi ya yi su, jaridun nan duk sun ɗauko rahotanninsu. Zan karanto mana kaɗan daga cikinsu kuma in yi ishara zuwa ga inda ya kamata ainihin wato a je ainihin a saurare su. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Kamar yadda na ce, ainihin wato jarida Aminiya ta ruwaito waɗannan maganganu, wadda jaridar Aminiya website ɗinta shine aminiya.com. In ka sa www.aminiya.com, ita ce jaridar Hausa ainihin wato ta jaridar Daily Trust. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Malam, kunna mana naka wannan, wani yana ta kira na ya hana in abin nan buɗe file ɗin. Kamar yadda na ce, jarida Aminiya ta ruwaito wannan, gashi a wani shafinta na ranar Juma'a 18 ga watan Maris na wannan shekara ta 2011. Gashi inda ya sa "Gara Jonathan da Shekarau". Kalmar da ita jaridar ta ruwaito kenan daga gare shi. Sa Sheikh Ɗahiru Bauchi. Suka ce Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi na ɗaya daga cikin malaman da na buɗe kawai. A'a, wannan magana tashi. Mun fahimta jama'a. Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi na ɗaya daga cikin malaman da suka taimaka wajen tallan Malam Ibrahim Shekarau a ƙasar nan, musamman game da shirinsa na taimakawa shari'ar Musulunci. Amma a yau aka waye gari Sheikh ya raba gari da Gwamna Shekarau na jihar Kano, inda har ya yi barazanar cewa matuƙar Shekarau bai daina mu'amala da shi ba, zai garzaya kotu. Domin jin ko me ya yi zafi haka, Aminiya ta tattauna da shi kamar haka. Na fata an gane. To ga ainihin abin a murya kuma ko? Ka kunna, kunna shi. Kunna kawai. Ina fata an gane.
Kirista ga ɗan Izala su uku zo ɗaya. To idan dai musulmi ya zo ne firamare, zaɓen farko ko, saura wa da wa kenan? Kirista da ɗan Izala, to albishirin Kirista wallahi shi za mu jefa kuri'a ba ɗan Izala ba. Dalili, idan mun cika wuri ranar Juma'a, muna sallah hanya. In Kiristoci sun zo, tashi aka zai mana hanya.
Juya bayan ne malam inda speaker.
Ai suna yin prayer ne. Sorry, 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 sai su juya da mota su koma.
Asalin audio clip din ba shi da ƙara jama'a, sai ya haƙuri, amma abu ne wanda duk yake da handset in ya kunna shi, insha Allahu ta'ala zai ji shi. Daga cikin kaɗan daga dalilan da ya kawo, kamar yadda muka ce a tattakaice muke yi, gashi nan dai jaridar ta ruwaito shi ainihin a tsanaki, cewa na farko saboda ɗan Izala ko 'yan Izala ba su yadda su 'yan ɗariƙa musulmi ba ne. Na biyu, ku bari kawai shi kenan. Na biyu, idan ɗan Izala ya samu suna sallah, cewa zai aikin banza. Idan Kirista ne kuwa, cewa zai musulmi suna ainihin sallah, har ya ce sorry, sorry, su yi haƙuri. To na fara ainihin wato bayar da wata 'yar takaitacciyar amsa dangane da tunani irin wannan. Dan mutumin da yake ba musulmi ba ya amintu kai musulmi ne, yo ya ka iya? Kamar kai ne da ka amintu shi Kirista ne.
Ya ka iya ka san addinin daidai yake ko ba daidai yake ba? Don haka bayar da shaidar musuluncin ka shehi daga Kiristoci ba dalili ne akan cewa musuluncinka ya inganta a wurinsu ba, kuma ba dalili ne akan cewa su ne maka kallon kai mutumin arziki ba ne, wanda gobe da zai tashi shi zai iya ba da fatawar cewa kai kafi wani ɗan uwan shi da ke wata ƙungiyar, ko da tsakanin Protestant ne kuwa da ainihin wanda yake ɗan Roman Catholic. Don haka wannan magana a cikinta akwai matuƙar kuskure ƙwarai da gaske. Gashi daga cikin abubuwan da ita jaridar ta ainihin yanko, sai ce, don haka muka ce idan ɗan Izala ya tsaya zaɓe da wanda ba musulmi ba, aka rasa na uku sai ɗan Izala, to mu wanda ba musulmi ba za mu zaɓa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba don komai ba saboda ya kafirta mu, kuma yana saboda baya kafirta mu, shi wanda ba musulmi ba kenan, kuma yana cin yankanmu, kuma baya zagin iyayenmu da malamanmu. To shi yasa za mu zaɓi Kirista mu bar ɗan Izala, don ɓata mana suna da cin mutuncinmu da suke yi, suke kafirta mu. A nan zan iya ɗauko wata amsa da Malam Abubakar Ikara, Allah ya gafarta mishi, a taron can namu na Kaduna da muka je ya baiwa shehi dangane da waɗannan irin maganganu, cewa shehi, dan menene za ka tsargu ka damu akan ana yawan kafirta ku? Sai ce domin mu idan dukkanin al'ummar ƙasar nan za su tattaru da malamansu da waɗanda suke masu wa'azozinsu, si ta jawo nasoshi suna cewa mu kafirai ne 'yan Izala, mu ranmu ba zai ɓaci ba, ba za mu damu ba, ba za mu tsargu ba, don mun san mu ba kafirai ba ne. Yo me yasa in har kai ba kafiri ba ne, don an ce kafiri kaza ko don an ce mai aƙida kaza kafiri ne, don menene za ka damu? Sannan shehuntaka Shehu Ɗahir Bauchi ta kai kamar shehuntaka Sheikh Sharif Sale ne? Ba ta kai ba. Me yasa Sheikh Sharif Sale baya damuwa akan dan an kafirta masu irin waɗannan aƙidojin da ake tuhuma? Domin duk sanda aka ce wanda ke kaza kafiri ne, sai an ce saboda yana da aƙida kaza, saboda yana da aƙida kaza, saboda yana da aƙida kaza. Me yasa shehi ba zai duba ya ga shin yana da waɗannan aƙidun ne? Idan yana da su, to lallai maganar da shi ake. In kuma ba shi da su, ashe ba da shi ake ba. To me yasa Sheikh Sharif Sale shi baya damuwan an faɗi ire-iren waɗannan maganganu? Don haka shehi ya koma ya nazarin ainihin wato ire-iren waɗannan kalmomi waɗanda kullum yake dogara da cewa ana kafirta malamansu, ana cewa kaza, ana cewa kaza. Shin siffofin da ake faɗi, shehi, kana da su ne? Ko da gaske ne an taɓa kama ka kana gudun daji za a tafi wani taro na sufaye, shehi? Ko da gaske ne kana da ƙwarakwarai a wannan zamani? Waɗannan wasu matsaloli ne da aka yi wa'azi a kansu yau shekara 30 da ta gabata, wanda mai yiwa kai ɗan bana bakwai, ɗan shekara 20 ko 25, har ɗan shekara 30 ɗin ma baka san lokacin da aka yi wannan gwagwarmayar ba. Waɗannan abubuwan su suka ja a lokacin shehi ya ce ana zagin shi. Shin ita maganar ta farkon da ta biyun ƙarya ne dangane da haƙoƙinka? Idan ƙarya ne, don menene za ka damu? In kuma gaskiya ne, ko kana da dalilin da za a ce za a je taro, ka kama hanyar da kowa yake bi ka ƙi, sai ka kama hanyar daji kana son ka isa kafin jama'a su isa, don a ce shehi yana da wata karama har mafarauci ya kamo ka? Ya kamata a binciki wannan magana. Sannan ko a wannan zamani akwai yiwuwar a ce ga namiji yana da kwarakwarai mata, amma babu yadda za a iya samun bayi ƙarti maza? A wannan lokaci jaridun Gaskiya Ta Fi Kwabo da jaridun Amana sun ta ɗauko waɗannan rahotanni, suka bi malaman ƙasar nan kaf, da na Izala da na ɗariƙa da waɗanda ma ba ruwansu da ɗayan ƙungiyoyin ko ɗariƙun guda biyu, aka ji ra'ayoyinsu, wanda ra'ayin waɗannan malamai gaba ɗaya a lokacin ya haɗu akan cewa duk wanda ya da'awar yana da bayi a wannan zamani, to sai ya kawo hujjar da aka ya iya samun bayi, domin wannan zamani ne da babu inda za ka je ka ga kasuwar da ake sai da bayi. Kuma duk bayin da jama'a suka mallaka shekaru 100 da ta gabata, da kansu sun amince sun 'yantar da su ko kuma sun sayar da su ga waɗanda suka yi yunkurin 'yantar da su.
Ta wace hanya ake iya samun bayi mata waɗanda a yanzu ba a iya samun bayi maza, waɗanda maza ya kamata a fi samu a matsayin bayi, domin su ne suke mubasharantar harkar yaƙi? Idan yaƙi ya karye, su za a fara kamawa. Me yasa shehi bai iya ba da wannan amsar ba shekara 30 da ta gabata? Jaridar Amana wadda ake bugawa a nan Dagaci ita ta ɗauko ainihin waɗannan rahotanni. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. To, waɗannan su ne kaɗan daga ainihin wato cikin ire-iren maganganun waɗanda, kamar yadda na ce jama'a, waɗanda suke karatun jaridu su je su ainihin wato samu jaridar Aminiya, don bayan da shehi ya wannan magana aka yi ta raɗe-raɗi, shin maganar gaskiya ce shehi ya yi ta ko ba gaskiya ba ce? 'Yan jaridu suka ziyarci gidan shi, daga ciki akwai ainihin tashar Muryar Amerika ta sashen Hausa. Da suka ziyarce shi, suka je suka zauna da shi, suka tattauna, suka ji ainihin daga gare shi kai tsaye, ya tabbatar da wannan magana, aka sake sa wa jama'a. Wannan 'yan jaridar Aminiya, gashi hira ce mai tsawo suka ɗauko da shi, suna yi mishi tambaya ɗaya bayan ɗaya. An buga ta ainihin a dukkanin jaridun da suka biyo bayan tun waccan tattaunawa da ainihin aka yi da shi a Murya America. Duk wanda yake da jaridun ya je ya samu ya karanta. Wanda ba shi da su, muka ce ka je ka buga www.aminiya.com, ka je za ka sauke jaridun baki ɗaya, ka zaɓi wadda kake so kai printing. Gashi yanzu yanzu nan da yamman nan ne printing ɗinsu daga intanet. Kai ma kana iya yi, kana iya karantawa. Kuma ai har yanzu shehi bai fito ya ƙaryata wannan magana ba bayan duk da aka yaɗa ta. Musamman an samu ainihin wato bugun jaridar Aminiya na 24 ga watan da ya wuce, watan March, inda sai da suka buga hoton Shehu Sharif Sale da hoton Shehu Ɗahir Bauchi da hoton ainihin wato Sheikh Sa'idu Alhassan Jingir, shugaban Izala. Duk sai da aka buga su, suka tabbatar da kurakurai da katobarar da ke cikin maganganun da shi Shehi Ɗahir Bauchi ya yi. A ƙarƙashin wannan, da sai a ji shehi ya dawo ya ce shi ba haka ya faɗa ba, ko kuma maganar shi sam shi bai faɗi wata magana mai alaƙa da wannan ba. Amma shehi ya amince da wannan magana kuma ya ja baki ainihin ya yi shiru. In muka dawo magana ta gaba da muka ce za mu tattauna a kai, cewa menene Kiristanci, sannan mecece Izala, wane ne Kirista, sannan wane ne ɗan Izala? A gwada waɗannan mutane guda biyu ta hanyar addinansu da aƙidojinsu a bisa hasken biyayya ko kuma rashin biyayya ga Allah da ma'aikan shi, tsira da amincin Allah ya tabbata ainihin su tabbata a gare su. Hakikanin al'amari, ya kamata mai saurare na ka yi ƙoƙarin gane cewa Kiristoci ba su ne ɗaya da Nasara ba, ba kuma su ne ɗaya da Masihiyuna ba. Masihiyuna su ne mabiya Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Almasih na gaskiya, waɗanda ba su canza ba, ba su sauya ba, ba su yi bid'a ba, ba su ƙirƙiro ba dangane da abin da Allah ya aiko Annabi Isa da shi. Waɗannan su ake kira Nasara, su kuma ake kira Masihiyuna. Kiristoci kuwa su ne waɗanda suke bin jabin addinin da aka danganta wa Annabi Isa ta hanyar ainihin manzo Bulus, wanda Bulus ɗin nan Bayahude ne, ya yi ɓarna tsawon fiye da shekara aru-aru dangane da mabiya Annabi Isa alaihi salatu wassalam ta hanyar kashe su da wahalar da su da haifar musu da yaƙoƙi na ƙare dangi. Duk da ya gama wannan baki ɗaya, amma ya kamata kasancewa bai ga Annabi Isa ba, kuma shi ba sahabin Annabi Isa ba ne. Daga baya ya dawo ya ce ya bayyana tuban shi zuwa ga ainihin mabiya Annabi Isa. Da yawanci suka yi tawaye, suka ce ba za su karɓe shi ba, don sun fahimci makirci ne kuma ya ƙullo bayan ya gama wa addinin ƙare dangi, kuma zai zo ya lalata addinin. To amma sai aka samu dattawa irin su Barnabe, wanda aka fi sani da Barnabas, sai ainihin ya nuna cewa a karɓe shi tunda ya tuba, ai Allah na karɓar laifi da duk mutum ya tuba. Amma matasan tafiyar daga duk wanda ya laifi ya tuba, Allah yana karɓan shi. Matasan tafiyar daga cikin mabiya Annabi Isa irin su Matthew san ba su amintu da ainihin wannan tuba ta Paul ba ko kuma Bulus. Don haka haka aka ci gaba da wannan tafiya. Barnabas kamar ya amintu da shi, amma Matthew bai amintu da shi ba.
Ana nan ba a daɗe ba, sai aka ji ya ce ya yi mafarki ya ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kuma Annabi Isa ya ce mishi ya tashi ya rubuta Injila cikin jeren giya almajiran Annabi Isa da ke rubuta injiloli. Sai aka ga ga Injila ya rubuta ta, amma tana ɗauke da cewa Isa Allah ne, Isa ɗan Allah ne, Allah yana da ɗa, Maryamu 'yar Allah ce, mala'ika Jibrilu ma Allah ne. Aka samu waɗannan aƙidoji sun fantsama a cikin littafin da ya da'awar cewa Annabi Isa ne ya ba shi umarnin ya rubuta. Bayan da ya gama ainihin wato rubuta wannan, ya fito da shi ga jama'a, mabiya Annabi Isa suka yi tawaye. To amma ya riga ya yi raraka a ƙarƙashin ƙasa wanda ya kama hankalin da yawa daga ainihin mabiya Annabi Isa waɗanda ba zama suka yi da Annabi Isa ba, suna bin karantarwar ne. Kafin a faɗaka ya riga ya samu mabiya. Don haka lokacin da waɗancan suka yi tawaye cewa ƙarya ne, sai ga wasu mabiya masu ɗimbin yawa a cikin tafiyar sun miƙe suna mara mishi baya cewa ai mafarki yayi, kuma a cikin addinin Annabi Isa akwai halaccin ka yi mafarki ka ga Annabi Isa ya faɗa maka magana ka rubuta ta, a zo a karɓe ta ba tare da an yi wani bincike ba. Don haka shi ma ya yi mafarkin haka. To ashe ɗan kwangila ne tsakanin 'yan uwan shi Yahudawa da kuma Sarki Constantine na ƙasar Constantiniya, wato ƙasar Turkiya ta yanzu. Wannan sarki shi kuma ba ma guje ne mai bautar allolin bauta da yawa. Sakamakon haka suka sha alwashin sai sun ɓata addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Tabbas suka ɗauko wannan kwangila suka danƙa wa shi Bulus. Da ya zo ya kawo wannan rikici, da rikici ya rikici, sai ya ce to a samu wani wanda ba da addini a kai mishi ƙarar wannan ƙadiyya. Suka ce kamar wa? Sai ce kamar Sarki Constantine. A cikin rashin sani sai suka amince. Da aka tafi sai Sarki Constantine duk ya tattara duk wata Injila da ke hannunsu, ya ce za a samu wani katon kwano a lulluɓe waɗannan injiloli. Idan gari ya waye, duk wadda aka samu a sama da wannan ainihin wato kwano, saura suna lulluɓe, to ita ce ta gaskiya. Jama'a kun yadda? Suka ce sun yadda. Wannan na daga cikin matakin farko na makircin sauya addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Aka ɗauko ainihin wato aka waye gari sai aka ga wannan Injila mai cewa Isa Allah ne, mai cewa Maryamu Allah ce, Jibrilu Allah ne, Allah yana da ɗa, alloli guda uku ne, sai aka ga ita ce a sama. To Barnabas da shi da Matthew da suka ga haka sai suka ce to wannan ita ce ranar farko ta tarihin lalacewa addinin da Annabi Isa ya zo da shi. Na haka ba za su tsaya su ga wannan barna a idansu ba. Sai suka kama hanya, sai za su yi gudun hijira. A daji aka gane gawawwakinsu an daddaba musu makamai da ake zargin imma Bulus da Sarki Constantine ne suka aika aka bi bayansu aka hallaka su, imma wasu 'yan ta'adda ne suka hallaka su. Iyakar ƙarshen labarin Barnabas da Matthew kenan dangane da abin da ya shafi riwayar wannan littafi na Bible da aka fi sani da Littafi Mai Tsarki. An hallaka su sakamakon ɗayan waɗannan abubuwa guda biyu da ake tsammani. Sai aka dawo cikin gari, duk waɗancan injiloli sai aka hallaka su. Sai abin da Allah ya tseratar na daga injilar da a yau aka fi sani The Gospel of Barnabas. The Gospel of Barnabas ita ce Allah ya kuɓutar da ita. Don haka a yanzu wannan ainihin wato injila da yadda take a asalin rubutun hannunta tana nan a Barnabas Square a cikin ainihin wato ƙasar Italy a Rome. Sun kewaye ta da ainihin wato wani gilashi na ainihin kwalba wanda yake shokin baka isa ka je ka taba ba, domin an jajjefa su wuta, ita har ta fara cin wuta sai wani ya zo ya fusge ta ya gudu da ita. Ita ce yau tarihi ya ajiye ta, tana nan ainihin The Gospel of Barnabas. Shine aka samu wani mutumin Pakistan ya samu kaiwa gare ta tun kafin a yi mata wancan gatan, tun a wancan zamunna ya ainihin kwafo ta, shine ake bugata. Da yawanci za ga Kiristoci suna inkarinta saboda sunayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a karara ya bayyana ainihin a cikinta. Amma kuma babu shakka ita ce injila mafi kusantar gaskiya daga ainihin injilolin duk da suke hannun Kiristoci da Apocrypha a yau ɗin nan. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Don haka jama'a, Kun ji, wannan shine addinin Kiristanci kenan. Yanzu wannan addinin shine asalin addinin da Barnabas ya tsara wa mabiyan Annabi Isa a ƙarshen zamani suke bi. Sai suka dawo suna ainihin wato ɗaukar wannan cross suna ainihin ratayawa a wuya. Ratayawa a wuya da suke yi shine sai Yahudawa su ne musu ainihin wato mockery, su ne musu ba'a, suna zargin su cewa Christians, wato masu bautar cross, masu bautar crucified one, masu bautar wanda aka gicciye. To da zamani ya tsawo, sai su da kansu suka anshi wannan suna, su ma sun amshi cewa su ma Kiristoci ne, lamma tala alaihimul amad. Don haka jama'a, in ka fahimci wannan takaitaccen tarihi kenan, kana iya gano ashe addinin da ake bi a yau da sunan Christianity ba shine addinin Annabi Isa ba. Wani abu ne daban ake bi daga cikin shawarar Sarki Constantine Bamaguje da kuma Bulus, wanda yake shi kuma Bayahude ne, wanda ya shigo cikin addinin domin ya ainihin ɓata addinin. Shi Paul Bayahude ne daga cikin manya-manyan 'yan ƙungiyar asiri da aka fi sani da Freemasons. Ka je ka saurari laccata da ne ta awa 4, na sa mata Masoniya. Mun yi bayani dangane da ainihin wannan ƙungiya. To shi Paul ɗan wannan ainihin ƙungiya ce. Yanzu kaga wannan ya bayyana maka menene Kiristanci, menene asalin addinin Kiristanci. To kaga ya sha bamban da ainihin abin da aka sani na addinin Almasihu alaihi salatu wassalam. Ba za ka yi mamaki ba in baka san wannan tarihi ba, da za ka ji aya Alkur'ani tana cewa Allah ya tsine wa Bani Isra'ila, lu'ina allazina kafaru min Bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, zalika bima asaw wa kanu ya'taduna. Ba za ka yi mamaki Allah ya tsine wa Bani Isra'ila a bisa harshen Annabi Dawuda da harshen Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba. Annabi Isa shi kanshi ba Isra'ili ba ne? Shi kanshi Bani Isra'ila ne. Me yasa Allah zai tsine musu? Shine Allah ya tsine wa waɗannan ne masu manufar lalata addinin da Allah Maɗaukakin Sarki ya turo annabawa da shi. Wannan ainihin wato tarihi, kamar yadda ka ji na kawo shi a taƙaice, haka ya zo ainihin a cikin Bible. Sa'an nan an samu daga cikin malamai waɗanda suka zauna suka yi bincike, suka ainihin rubuta wannan tarihi a nan ƙasarmu ta Najeriya. Akwai wani bawan Allah mai suna Alhaji Adeleke Drisu Ajijola, gashi ya rubuta Historical Jesus, wato Jesus na gaskiya dangane da tarihi. A cikin wannan littafi zaka samu gamsassun bayanai da za su bambance maka tsakanin Jesus, wato Annabi Isa na gaskiya, da kuma ainihin Yesu Almasihu wanda aka kirkira da sunan a ɓata addinin. A cikin wannan littafi zaka ga tarihin gaskiya na Injila, wanda ya sha bamban da tarihin wannan littafin a yau wanda ake riƙe da shi mai suna ainihin Bible. Don haka wani abin mamaki, su da kansu Kiristoci waɗanda suka yi bincike, suka zurfafa game da ainihin bincike, sun gano cewa wannan littafi da ke riƙe a hannunsu a yau ba dukkanin shi ne daga Annabi Isa ba. Da suna ɓoye wannan haƙiƙar, amma sai suka ga zamani na bincike da wayewar kai dangane da tantance bayanai ta kai matuƙar da babu sauran a ci gaba da sakaya wannan. Don haka suka zo suna buga wani irin Bible da gashi nan a hannuna, wanda irin wannan Bible ɗin sai kaga sun sa Red Letter Edition, wato Bible mai haruffa da jan biro. Me ake nufi da wannan maganar? Mafi yawancin duk inda zaka gani, zaka ga an rubuta shi da baƙin biro. Abin da suke nufi, waɗannan sam ba maganganun Annabi Isa ba ne waɗanda ya samo su daga Allah. Maganganu ne da aka ƙirƙire su, aka danganta su ga Annabi Isa, sannan zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka kaga mafi yawancin nan duk da ake buɗewa, kashi 95 na Bible gashi duk sun rubuta shi da baƙar tawada, wadda ke ishara akan cewa kaf babu magana Allah a ciki nan wadda aka samo daga Annabi Isa. In ka taho can ƙarshe-ƙarshe shine za ka ɗan fara ganin wasu wurare 'yan hikkon nana 'yan kaɗan Daga cikin waɗanda za ka rinka ganin su an sa su da jan biro. Waɗannan wuraren 'yan kaɗan ɗin su ne Kiristoci waɗanda sun amince cewa wannan littafi ba daga Allah yake ba. Suka ce iya inda aka rubuta da jan biron nan, nan ne kaɗai daga Allah. Wannan shine littafin da Kiristoci suke bi a yau. Dukkan Kirista kuma ya yi imani da wannan, in ba wanda ya butsare daga ainihin cikin dangi ba. To kenan waɗannan suna bin wani addini ne wanda kamar yadda Allah ya faɗi, ya ce, "Qatilul ladhina la yu'minuna billah wal yawmil akhiri, wala bil yawmil akhiri, wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun." Allah ya ce mutanen nan da ba sa imani da Allah, ba sa bin addinin gaskiya, ku yaƙe su har ba su yi imani da ranar lahira ba. Abin da Allah ya halatta ba sa halatta shi, abin da Allah ya ce haramun ne ba sa haramta shi. Daga cikin Kiristoci da Yahudawa, Allah ya ce ku yaƙe su har sai sun shiga ƙasƙancin da kowannensu zai ba da jizya a halin ƙasƙanci da wulaƙanci. Ƙur'ani wanda ya zo bayan littafin Allah Injila ya sauka, bayan masu ainihin canje-canje irin su Bulus da makamantansu sun yi canje-canjen da suka yi, Alƙur'ani ya sauka. Don haka kullum Alƙur'ani yana kiran littafin da cewa an sauya shi. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki kullum yana zargin su da cewa masu sauya littafin Allah. In ka karanta Alƙur'ani tun daga farkon shi har ƙarshen shi, inda duk Allah yake magana a kansu, sai ya zarge su da cewa, "Fawailul lillazina yaktubuna alkitaba bi aidihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila. Fawailul lahum mimma katabat aidihim wa wailul lahum mimma yaksibuna." Allah ya ce gwalalan azaba ya tabbata ga waɗanda suke rubutun littafi da hannunsu, sannan su ce wannan daga Allah ne, domin su samu 'yan kuɗi kaɗan. Ya ce azaba ta tabbata gare su game da abin da suke rubutawa. Azabar Allah ta tabbata gare su dangane da kuɗin da suke samu na wannan ɗanyen aiki. Ƙur'ani ya bayyana mana komai game da wannan. Shehi, a matsayinka na babban mahaddaci, alaramma gangaren, kamar yadda kakan kira kanka, kakan ce kana da digirori, inda digirori za a bayar a hadda irin taka. Waɗannan ayoyin baka san su ba ne? Ka san su, ka haddace su, ka haddatar da wasu, ka fassara su. Tare da haka kake cewa ɗan Izala bai kai waɗannan irin mutanen waɗanda wahayi ya sauka akan Allah ya bayyana lalatattu ne, addinin su lalatacce ba? Kana da aya ƙwaya ɗaya da Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin faɗi 'yan Izala akan a yaƙe su, sun canza addini, sun kawo kaza, sun kawo kaza, sun kawo kaza? Kana da aya akan cewa 'yan Izala suna rubutawa da hannunsu suna cewa daga Allah ne? Amma kana da aya dangane da ɗanyen aikin waɗannan mutanen? Shehi, ka dawo cikin taitayinka ka auna waɗannan abubuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Don haka jama'a, kun ji Kiristoci, kuma kun ji kaɗan daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi dangane da su. Na daga cikin siffofinsu da suka shahara shine me? Shine kafircewa Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya nannaga wannan magana a wurare da dama. In kana son ganin inda Allah ya fi ko'ina feɗewa game da Kiristoci, ka karanta Suratu Ali Imrana. Allah Maɗaukakin Sarki ya shiga ya fita game da ɗabi'unsu gaba ɗaya, babu abin da ainihin ya ɓoye. Suna da kafirci, suna da ƙin gaskiya, suna da hassada da ƙiyayya, suna da bin son zuciya, sannan sun fi kowa jahiltar abin da Allah yake saukarwa da annabawan shi. Sannan suna da ƙirƙiro bid'a su mayar da ita ita ce asalin addinin Allah. Waɗannan su ne Kiristoci. Su wane ne kuma 'yan Izala? Mecece Izala? Waɗanne siffofi ne ake gane 'yan Izala da su? Ita kalmar Izala kalma ce ainihin wato ta Larabci, wanda duk ya karanta harshen Larabci ya san ina ne ta samo asali. Amma menene take nufi a jimillar duk inda ganta a Larabci? Gusarwa. Don haka za ga a cikin fiƙihu za ka ji sun ce babu izalatin najasati, babun gusar da najasa. To abin da ya faru, wani gwarzon malami ne Kuma hafsan soja mai suna a Sheikh Ismaila Idris, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Bayan ya karanci addinin Musulunci, gashi ɗan boko, gashi hafsan sojoji, ya zauna ya nazari, ya shiga ya fita dangane da tarihin yadda addini yake a ƙasar, sai ga cewa ba daidai ba ne. Yana da kakin sojan shi ya fara wa'azi, yana bayyana cewa abubuwa kaza da ake ba daidai ba ne, kaza da ake shi ya kamata, kaza da ake akwai gyara a ciki. Sai ainihin aka fara zargin cewa yana son ya kawo rudani. Idan kai ɗan bana bakwai ne, an yi waɗannan tattaunawar baka nan 1977/78 har zuwa 79. Ka je Center for Islamic Legal Studies, a cikin library su akwai jaridun Gaskiya Ta Fi Kwabo. A lokacin su suka yi tarwaito waɗannan duk tattaunawa da ƙarar Sama'ila Idris da aka rinka kaiwa zuwa ga shugaban sojoji na wannan nahiya, da ɗauko maganganun shi ana kaiwa Abubakar Gumi, ana cewa ga wani yaronmu na soja yana maganganu waɗanda muna ganin akwai ta da hankali a ciki. A wannan lokaci da al'amari ya al'amari, har sai suka fara gaya mishi cewa yana da kakin soja, ba dole ya faɗi abin da yake so ba. In ba ga tsoro ba, ya cire kakin sojan mana, ya sanya farin kaya, ya shigo cikinsu, ya ga zai iya faɗi. A wannan makon ya rubuta takardar ritaya, ya ritaya, ya bayyana a matsayin farin kaya, ya ci gaba da wa'azin, kuma babu abin da ya same shi. To a wannan lokaci sai gwamnati ta rinka kama shi, ana cewa yana yin wa'azi, ba shi da ƙungiya, mecece sunan ƙungiyar shi, ina rijistar shi, su wane ne suke tare da shi? Shine sai ya yi shawarar to bari ya kafa ƙungiya, ya sa mata Jama'atu Izalatil Biɗa, al'ummar da ke gusar da biɗa. Sai ya tafi neman tabarruki wurin Sarkin Musulmi Sa Abubakar na uku a Sokoto. Da ya je ya gaishe shi, ya faɗa wa Sarkin Musulmi, Sarkin Musulmi ya ce mashi, "Yaro, ba za ka iya wannan aiki ba." Muna faɗi ne a tarihance, ba don wai yaron ba ne, amma a wurin Sarkin Musulmi shi yaro ne. Ya ce, "Ba za ka iya wannan aiki ba, za a kashe ka." Ya ce ya yarda in dai akan addinin Allah ne. Don haka Malam Sama'il Idris ya ce, "Abin da nake so, ranka ya daɗe, ka samun albarka a cikin wannan aiki." Ya ce, "Allah ya albarkace ka." Har ya tashi ya fita, sai ya ce mishi, "Dawo." Ya ce, "Za su kashe ka." Gusar da biɗa a wannan ƙasa, ka bar mutane su je su haɗu da Allah. Wanda Allah ya so ya wa gafara, ya wa gafara, wanda Allah ya so ya wa azaba, ya wa azaba. Amma gusar da biɗa a wannan ƙasa tana da wahala, don ta zama ita ce addininsu, ita ce mu'amalarsu, a cikinta aka haife su, a ciki suka tashi. Ka ce za ka gusar da ita? Ya ce, "A wurin Allah nake neman taimako." Sai ce, "To in har haka ne, ka yi kuskure in ka gusar da biɗa ba ka tsai da sunna ba. Me yasa ba za ka ƙarasa da wa iqamatul biɗa ba, wa iqamatus sunna, wa iqamatus sunna?" Sai ya karɓa. Da nan ne ya je na kiran ƙungiyar Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatus Sunna, al'ummar da ke gusar da biɗa kuma su dasa sunna. Sai Sarkin Musulmi ya ce, "To kaga ta yi daidai da la ilaha illallah. In an rusa shirka, sai a tabbatar da tauhidi. In an rusa biɗa, sai a tabbatar da sunna." Wannan shine tarihin wannan kalmar da ake cewa izala a ƙasan nan, da kuma tarihin ɗan izala, da kuma cewa 'yan izala. Ma'ana mutane ne da suka fito suka ce za su gusar da biɗa, za su tsayar da sunna. Waɗanne siffofi ne siffofin waɗannan mutane? Kaga dai siffarsu ta farko, suna faɗin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sun yadda Allah kaɗai ake bautawa, ba shi da abokin tarayya. Sun yadda Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga Allah yake, Allah ya aiko shi. Suna ƙaunar Allah, suna ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suna ƙaunar sahabbai, suna kare mutuncinsu. Ba don komai ba, saboda sahabbai su ne waliyan farko bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Don haka waliyan farko bayan annabawa su ne mabiyansu. 'Yan izala gaba ɗaya suna so, ba su taɓa zagin wani daga cikin ainihin manya-manyan waliyan Allah daga cikin annabawa da sahabbai da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa irin tasu har tashin alkiyama ba. Wannan ita ce ainihin siffarsu. Sa'an nan daga cikin siffarsu, suna son gaskiya da kuma yaɗa ta.
Sannan kuma suna bin gaskiya da kuma tsayayya a kanta, sannan suna kare gaskiya ba tare da sun yi kara dangane da kare gaskiyar ba. Sannan kuma suna da watsi da bid'a da kuma rashin ƙirƙiro bid'a da rashin goyon bayan bid'a, sannan ba sa yi wa bid'a kara don ba abin da ya haɗa su da surukuntaka da ita. Ina fata an gane. Suna koyan karatu da ilimi kuma suna yaɗa shi, kuma suna bin sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan sun tace ingantacciya daga cikinta, sannan sai su watsi da wadda take ainihin riɓaɓɓiya ce. 'Yan izala su ne wa iyaye biyayya tukuru, suna girmama manya da kuma sanin darajar na gaba da kuma bin ainihin wato na gaba a bisa gaskiyar da na gaba yake a kai. Wanda duk bai san 'yan izala ba, waɗannan su ne 'yan izala. Mu kuma da muke maganan nan, mu ne 'yan izala. In baka taɓa jin magana 'yan izala ba, to yanzu da kake jin wannan maganar, muryar ɗan izala kake ji. Kuma 'yan izala, 'yan izala ne da kansu suke magana yanzu, ba wani ne yake ruwaito maganganunsu ba. Don haka waɗannan su ne 'yan izala. To don girman Allah, shehi da duk wanda ya yadda da waccan magana ta shehi, ya ɗauki waɗannan siffofi na 'yan izala ya gwada su da waɗancan siffofi na Kiristoci. Tsakani da Allah, baka yi adalci ba shehi, gaskiya saboda Allah. Kuma ka yi awo da ma'aunin kuskure, ba don komai ba. Tun da ake a tarihi ba a taɓa inda aka ɗauko wanda yake musulmi ne, musulmi ne, saboda ana da bambancin wani abu, a fifita shi a lokacin da musulmi suka shiga haɗari irin wanda al'umma suka shiga kansu a wannan ƙasar ba. Ba a taɓa samun wannan a tarihi ba, jama'a. Saboda haka shehi, ka yi katobara kuma ka yi kuskure. Abin da muke fata, ka yi marmaza ka janye wannan kuskure, ba don komai ba, kana daga cikin jagororin da ke kiran a zo a haɗa kai. Wannan maganar ta raba kan al'ummar musulmi baki ɗaya, har cikin masallacinka, har cikin almajiranka, kansu ya rabu a kan wannan maganar da kake faɗi. 'Yan ɗariƙa, duk inda kuke, ku bani ansa: kun yadda da maganar shehi? Ku bani ansa. In kun yadda, to kuna daga cikin jagororin wargaza kan musulmi. Idan kuma ba ku yadda da wannan magana ba, ku fito ku bayyana wa shehi kuskure da katobarar da ke cikin wannan magana, musamman a irin wannan lokaci wanda ake fatan kowa ya daure, ya yi ƙarfin hali, ya cire son zuciya da son duniya, ya tsaya wa gaskiyar da 'yan uwan shi al'umman musulmi suke a kanta. Jama'ar musulmi, waɗannan su ne takaitattun bayanai dangane da abin da ya shafi siffofin Kirista da siffofin ainihin ɗan izala. To sai magana ta gaba ita ce, shin Gwamna Ibrahim Shekarau na jihar Kano a yanzu, kuma ɗan takarar jam'iyyar ANPP game da shugabancin ƙasar nan Najeriya, shin ɗan izala ne? To idan ka fahimci hakikanin abin da ake nufi da ɗan izala, shine mai son gaskiya, mai bin Allah, mai bin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, mai biyayyar iyaye da tsayawa gaskiya, mai bin sunna da yakar bid'a, wanda baya cin amana. Idan ka kira Gwamna Ibrahim Shekarau cewa ɗan izala ne a ƙarƙashin wannan magana, ba kai kuskure ba, domin Gwamna Ibrahim Shekarau musulmi ne mai son bin daidai, musulmi ne mai sanin daraja Allah da Annabi, mai sanin darajar waliyai, wanda ke kiyaye mutuncin sahabbai, wanda ya san darajar iyaye, ya san darajar na gaba. Idan ka kira Shekarau a ƙarƙashin waɗannan siffofi na 'yan izala cewa Shekarau ɗan izala ne, ka yi daidai. Kenan a ƙarƙashin wannan, duk wanda yake da waɗannan siffofi shine abin da ake kira izala. Don haka za ka ga waɗanda suke amsa sunan 'yan izala ne suna da yawa, da yawancinsu kuma ba su shiga cikin ƙungiyar ba, domin ya bayyana cewa abin da ake nufi da izalar gusar da bid'a da tabbatar da sunna. Kai ka isa kana cikin taitayinka ka ce baka gusar da bid'a? Kai ka isa kana da hankali ba motsuwa kai ka ce baka son tsaye da sunna? Don haka a ƙarƙashin wannan maganar, idan ita ce ta sa shehi ke nufin cewa Shekarau ɗan izala ne, gaskiya ne.
Amma yana nufin cewa Shekarau ya shiga ƙungiyar Izala, Shekarau bai shiga ƙungiyar Izala ba. Shekarau ɗan boko ne, malamin makaranta ne. Daga baya ta juye ya zo ya zama ɗan siyasa, amma ba abin da ya haɗa shi da za a ce Izala. Kuma shehi, ka manta irin sadakoki na musamman da Shekarau yake aika maka da su? Tsakani da Allah, ka manta irin yadda Shekarau yake zuwa yana neman tabarrukinka? Ka manta irin yadda Shekarau yake neman duk sanda kai ka ziyarci Kano ka je ka sa mishi albarka? A ƙarƙashin wannan ne na ce shehi ya yi butulci. Shehi ya yi butulci. Amma me ya ja shehi ya yi wannan butulci na cewa da Shekarau gwamma Jonathan? Me ya ja shehi ya faɗi haka? Shine Jonathan ya ba shi kuɗi. Jonathan ya bai wa shehi lambar girmamawa. Iyakarta kenan. Shi kuma shehi dama babban abin da yake so shine a ba shi kuɗi kuma a ba shi girma ko ta ƙaƙa ne. To tun da Jonathan ya yi mishi haka, don haka Jonathan ya fi Shekarau. Allah wadaran naka ya lalace. Dangane da abin da ya shafi hukuncin zaɓen kafiri kuwa, fau fau fau, bai halatta a ce ga kafiri ga musulmi sun tsaya ka ainihin wato zaɓi wanda yake kafiri ba ne. Sam bai halatta ba. Amma game da 'yan uwan musulmi da suka samu kansu a ƙasar America da Australia da Canada, wanda za a fito ana takara dukkansu kafirai ne, a lokacin sai su dubi wanne ne zai tsare wa musulmi 'yancinsu. A wannan halin malamanmu sun ba da fatawa akan cewa a nan musulmi in ya zaɓi wanda yake Kirista, ai ba ya fifita Kirista akan ainihin musulmi ba ne, sai dai ya yi zaɓe ne daidai da halin wurin da ya samu kanshi a ciki. Wannan kenan. A irin wannan halin da muke ciki a yau a ƙasar, wace fatawa ce daidai? Ita ce bai halatta a zaɓi wanda ba musulmi ba. Ita kenan fatawa, bayan ta babu ainihin wata. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Sannan ina matsayin mu mu 'yan Izala game da zaɓen ɗan ɗariƙa inda zai tsaya takara da Kirista? Idan da Kirista zai tsaya takara gefe guda, ɗan ɗariƙar Tijjaniya mai carbi ɗan 17 ne ko ɗan 14 ya tsaya takara, billahi lazi la ilaha illa huwa, za mu saka wa ɗan ɗariƙa ƙuri'a ne. Ba za mu zaɓi Kirista a kan ɗan ɗariƙa ba, kuma ba za mu yi fatawa a kan ya halatta a zaɓi Kirista a bar ɗan ɗariƙa ba. Kuma ya kamata a sani, hatta Buhari da muke cewa shi za a zaɓa, sam Buhari ba ɗan Izala ba ne ko misƙala zarratin. Buhari ba ɗan Izala ba ne, amma abin da muka shaida shi ne Buhari yana cikin al'ummar musulmi kuma musulmi ne. Don haka wannan ya ishe mu, ba sai ya shiga ƙungiya kaza ba, sai ya karɓi ɗariƙa kaza ba. Buhari yana musulmi, yana cikin al'ummar musulmi, shine musulmi suka fifita saboda wannan dalili. Don haka matsayin mu mu 'yan Izala gaba ɗayan mu a Najeriya, ijma'ul awwalina wal akhirina, ijma'un nisa'i war rijali, idan da ɗan ɗariƙa irin Ɗahir Bauchi zai tsaya takara tare da Jonathan, to Ɗahir Bauchi za mu zaɓa. Shehi, kai za mu zaɓa, mu ba za mu zaɓi Jonathan ba, duk da wannan kasassabar. Idan da za ka tsai da ɗanka a Bauchi takara da wani arne na Sayawa daga garin Tafawa Ɓalewa, ɗanka za mu zaɓa shehi, ba za mu zaɓi arnan garin Tafawa Ɓalewa ba. Wannan mu shine matsayinmu 'yan Izalu gaba ɗayanmu. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Dangane da maganar shehi akwai gyara kuma ta jawo kace na ce. Zan yi amfani da abubuwan da muka yi ta gani ne wasu matasa suna tattaunawa a kan intanet, sai muka ga cewa mu tun da shekarunmu ya fara ja, bari mu bar su 'yan shekara 22 ne zuwa 30 suka rinka mai da martani ga shehi, daga cikinsu kuma har da 'yan ɗariƙar Tijjaniya akan ainihin website na Yahoo, Facebook. In ka karanta za ka yi ta gani. Don haka kaɗan daga cikin waɗannan maganganun, sai an yanko maganar shehi tukuna, sannan sai a kawo irin maganganun da waɗannan matasa suka yi. Gashi shehi ya ce gara Jonathan da Shekarau, in ji Sheikh Ɗahiru Bauchi. Sai matashin farko mai suna Jibril Muhammad Yusi daga garin Bajoga ta ainihin wato jihar, a'a, jihar Eh? Daga jihar Gombe. Website ɗin shi shine, abin nan, email address ɗin shi shine gmyuc@yahoo.com, gmyuc@yahoo.com. Ya ce, "A'uzu billah, gaskiya ba na ganin ya isa dalili da za a ce gara Jonathan da Shekarau, amma a ci gaba da karanta labarin don mu ƙara fahimtarsa sosai. Allah ya sauƙaƙe." Abin da wannan matashi na farko ya faɗi kenan. Ya ce duk dalilan da shehi ka bayar, ka ji jikanka nema wannan. Ya ce Allah ya sauƙaƙe. Ya ce har yanzu yana ganin baka kawo dalilan da za ka iya kare kanka ba. Saurayi na biyu da aka kawo maganar gara Jonathan da Shekarau, Sheikh Dahiru Bauchi, shi kuma yana da email address da ke mfatuhu313@yahoo.com. Ya ce, "Haba malam, har yaushe za mu yi ta zama malaman nan na amfani da sunan addini suna cutanmu?" Ka ji abin da shi kuma ya ce maka shehi. Haba, yaushe za a zauna kuna ta amfani da sunan addini, kun karɓo kuɗi da lamba CCON, eh, kuna ainihin, kuna ainihin wato cewa a zaɓi ainihin kaza kaza. To saurayi na biyu kenan. Na uku da aka kawo gara Jonathan da Shekarau, Sheikh Dahiru Bauchi ya ce, sai shi wannan mai suna Muhammad Adamu dash mag@yahoo.com, Adamu dash, na fata an gane, mag@yahoo.com. Sai ya ce gara Jonathan da Shekarau, in ji Sheikh Dahiru Bauchi. Sai ya ce, "A'a, wannan Ɗahirun ba na Bauchi ba ne, sai dai Ɗahirun Ebele, ba na Bauchi ba ne." Shi abin da ya ce, wannan Ɗahirun ba na Bauchi ba ne. A'a, su ba su saba jin Ɗahirin Bauchi ya faɗi wannan ba, wannan na Ebele ne. To jama'a, a taƙaice kun ji waɗannan maganganu waɗanda dama su ne ainihin na tsaro, na rubuto su, na yi mana isharorinsu, ba don komai ba domin ainihin wato in faɗakar da mu a wannan majalisi da muka zauna. Don haka ina fatan maganganun da na faɗi sun isa su zama ainihin faɗakarwa da matashiya ga duk wani wanda ya ruɗu, kuma maganganu irin waɗannan bai halatta a yi shiru ba. Kuma muna fatan cikin maganganun da muka faɗi ba mu wa abokin ubanmu rashin kunya ba, ba mu wa tsiwa ba, ba mu yi cin mutunci ba, sai dai ita maganar kasassaɓa ce kuma katobara ce. Don haka shehi, ba mu yadda da ita ba. Kuma muna cewa wannan dalili ne da ke nuna anya shehi ka gama fahimtar tafsirin Ƙur'anin nan da kake kuwa? Mutumin da ya karanta Alƙur'ani tun daga Suratul Fatiha da Baƙarar shi har Nasi, ya zo yana fifita masu irin waɗannan maganganu da ke zagin Allah? Anya shehi, ka je ka sake karatunka da tisa ainihin tilawarka ta Ali Imrana da Ma'ida da Suratun Nisa'i. Na fatan shehi ya koma ya karanta daga cikin littattafan malamanmu na Ahlus Sunna irin su Ibnu Taimiyya da su Ibnu Qayyim, waɗanda shehi ya sha ce musu Wahabiyawa, yana suka su, ya ga matsayinmu dangane da abin da ya shafi addinin Christianity. Daga ciki akwai littafin Ibnu Taimiyya da ya rubuta ya sa mishi Aljawabu Sahih liman Baddala Dinal Masih, gamsasshiyar amsa ga wanda ya sauya addinin Almasihu. Ga fassarar shi na Turanci, Answering Those Who Altered the Religion of Jesus Christ. Gashi. Sannan sai Hidayatul Hayara fi Ajubatil Yahudi wan Nasara, Guidance to the Uncertain in Reply to the Jews and the Nazarenes. Gashi, almajirin Ibnu Taimiyya Ibn al-Qayyim ya rubuta. Sannan professor Musulunci, Professor Bilal Philips, shi kuma ya rubuta Risalatu Isa as-Sahiha, The True Message of Jesus. Shehi, duk kana buƙatar ka karanta waɗannan littattafai. In ba haka ba, 'ya'yanka 'yan boko su karanta maka don ka yi kyakkyawar fahimta. Amma kawai an ɗauke ka an kai ka Abuja, an kunna maka air condition ɗin da wuta ba ta ɗaukewa, shehi, ka zo kana kasassaɓa irin wannan. A ƙarƙashin haka ne cikin masu waɗannan comment ɗin nan fa, wani matashi ya ce, "To tsohon nan fa ya fara ruɗewa, Sai ainihin wato a fara taka tsantsan da abubuwan da yake faɗi. Kenan waɗannan maganganun nashi sun ja a koma a yi waiwaye dangane da sauran maganganun ma da ya saba faɗi. Ba don komi ba, saboda me? Saboda ire-iren waɗannan maganganun suna nan zankame a cikin ainihin wato maganganun shi. Saurari abin da Aliyu Sabo yake cewa, aliyusabo@yahoo.com, da ya kawo wannan magana ya ce gara Jonathan da Shekarau, Sheikh Dahiru Bauchi sai ce subhanallahi, tsufa ya yi gaddama. Wannan mutumin fa ba yau ya fara tufka da warwarewa ba da sunan addini. Dukkan masu sauraron wannan tsoho a kafafen yada labarai sun san haka. Jama'ar musulmi, waɗannan kaɗan daga cikin maganganun da jikokin shi 'yan shekara 20, 25 zuwa 30 suka faɗi kenan, duk akan intanet maganganun suna nan. Abin da muke cewa, jama'ar musulmi, gaskiya saboda Allah muna nan ainihin a matsayarmu, ba gudu ba ja da baya. Sannan dukkanin wani ɗan takara ya ji tsoron Allah dangane da wannan kara da 'yan uwan shi suka tsaya suke mishi. Ya san cewa karan nan in ka ci amana ba irin amanar da ta wuce ba ce. Amana ce da sunan Allah, amana ce da sunan addini, amana ce da sunan al'ummar musulmi, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ba zai sassauta maka ba ko kaɗan. Sannan jama'a, don girman Allah, dukkanin zaɓuɓɓuka da za su biyo baya, kar ku sake ku ainihin ja da baya saboda kun ji an sanar da kaza, an murɗa kaza, ku ce to zaɓe na gaba ma ko mun fito. A'a, ku fito ku yi abin da yake daidai a kowane yanayi, domin bayan zaɓuɓɓukan gaba ɗaya akwai abubuwan da ta iya yiwuwa su biyo baya. To in aka yi na farko aka kashe muku gwiwa da maguɗi, ya ba ku damar kuka ƙi fitowa a na biyu, to a nan kuma ku ne kuka sarayar da a kayar da ku kayarwa ta haƙiƙa. Na haka jama'a ku daure. An ɗaga zaɓe cewa babu zaɓe gobe, kar ka damu. Kuma shi Jega ku taya shi addu'a, ita ƙasa kuma ku taya ta addu'a. Kamar yadda aka yi zaɓe lami lafiya a ƙasar Nijar, to haka za a yi zaɓe lami lafiya a Najeriya, kuma Allah ya tabbatar wa da mai gaskiya gaskiyar shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, dukkanin wanda yake tunanin cewa zai shiryo 'yan daba da 'yan iska waɗanda za su zo su tada hautsini, to irin abin da muka faɗi a Muciya muna sake faɗin shi. Kai ko limami ne, ranar zaɓe an yafe maka sa doguwar riga, ka sa jamfa in kai liman ne. In kwa gayu ne, dama shi yana da shirt da T-shirt, saboda in wani ya suru akwati ya kamata ku bi shi sai an dawo da akwatin. Duk wani magun-magun da za a yi, jama'a kar ku amince. Sannan jami'an tsaro, ku ji tsoron Allah, ku sani da cewa da makamanku da barazanarku a 2007 aka yi abin da aka yi. Me ya kai shugabanku Tafa Balogun? To sa'an nan waɗannan mutane ba 'yan amana ba ne, kamar yadda na fara faɗi a jiya. Wanda duk ya san abin da shugaba Obasanjo ya yi a ƙasar nan game da waɗanda su suka ɗauko shi suka yi mai wankan tsarki, suka sanya mishi riga ta mutunci da takalmi gogagge, sai da ya bi mafi yawancinsu ya zuba su a kurkuku, sai da ya bi mafi yawancinsu ya wulaƙanta su. Na ƙarshe-ƙarshen nan shine Bode George. Bode George ɗin nan wani tsohon aminin Obasanjo ne, wani tsohon abokin harkar shi ce tun daga ta harkar gwamnati da kwangila da harkar kasuwanci da abin da ya shafi mulki. Amma yau sai ga Obasanjo ya ɗauke shi ya jefa shi a kurkuku, har ya sauka ba a sake waiwayar Bode George ba. Sai mako 3 da suka wuce ne sannan aka sallamo Bode George da shi da wasu mutane. Amma a farkon mulkin Obasanjo, je ka ƙofar gidan Bode George ka gani, motocin gwamnoni ne suke go-slow. Duk wanda yake da wata buƙata a wurin Obasanjo, in ya tafi wurin Bode George, Bode George zai ɗaga waya ne kawai ya buga Obasanjo, shikenan wannan matsalar ta kwaranye. Amma sai da Obasanjo ya ɗauke shi ya jefa shi a kurkuku. Na haka mutanen nan 'yan cin amana ne. In ma kuna ganin sun ba ku kun ansa, to za su ainihin ci amanar ku, a halin kuma mutanenku kun ainihin ci amanarsu.
Matasa da aka ɗauka ɗaliban jami'o'i da waɗanda aka ɗauke su NYSC masu hidimar ƙasa, ku ji tsoron Allah, kar ku sake saboda 5,000 ko 10,000 da za a baku ku yi murɗiya ko ku yi rashin gaskiya. Ku sani da cewa babu abin da zai ci gaba da zaunar da ƙasar mu lafiya sai gaskiya da adalci, da kuma barin gaskiya da adalci su gudana. Sannan ka sani da cewa duk lokacin da ka je ka tsaya a wurin zaɓe aka fusatar da kai, kai fushi ka tafi, to dama an ci ribar fusatar da kai ɗin da aka yi. Amma duk yadda aka fusatar da kai, in ta kama ku yi kwamiti a wurin, in lokacin sallah azahar ya yi, wani ya muku sallah a gurin. Amma kar ku sake ku bar gurin. Idan kuka sake kuka bar gurin, babu shakka waɗannan jami'an tsaron hukumar INEC, in ma a corrupting ɗinsu ko kuma a fi ƙarfinsu, duk an shirya waɗannan magudin. To don menene mutane za su shekara 10 suna mulki, amma har yanzu suna son komawa, sai sun koma ta ƙarfi da yaji? Me yasa? Wannan yana tabbatar da cewa ba su yi wa mutane abin da ya kamata ba. Sir Abubakar Tafawa Balewa, lokacin da suka yi mulkin farko da za su yi tazarce, fitowa ya gidajen rediyoyi da jaridu yana cewa, "Ya ku 'yan Najeriya, ku zaɓe mu saboda duk abin da muka yi muku alkawari za mu yi, mun yi. Yanzu babu sabon alkawari, domin wanda ya alkawarin farko ya cika, a karo na biyu da aka san shi baya buƙatar sai ya ce zai yi." Tsakani da Allah, me yasa ba za ku ce, "Ya ku 'yan Najeriya, ku zaɓe mu saboda mun yi muku" ba? Sai dai ku ce, "Ku zaɓe mu, za mu gyara wutar lantarki." Wutar lantarkin da kuka samu a kan mulki ta ragu daga adadin da take. Ku zaɓe mu, za mu gyara game da ruwan famfo. Ku zaɓe mu, za mu gyara game da harkar security. Ma'ana kullum a cikin gyara ake. Kuma wancan lokacin haka kuka ce a yafe muku, a zaɓe ku, za ku gyara. To sannan na yi wata magana a cikin wancan kaset da ne a Muciya wadda nake so in maimaita ta. Ya kamata ku kuma talakawan ƙasa ku san cewa su fa waɗannan mutanen da ake gwagwarmaya a kan zaɓensu, Buharin kaɗai muka sani, shi ne kaɗai gaskiyar shi ta bayyana. Sauran sun zo sun shiga albarkacin Buhari ne, ba san ina suka dosa ba, ba san mecece manufarsu ba, ba a ma san ko 'yan aiken suwana da suwa'e ba ne. A ƙarƙashin wannan, su su ji tsoron Allah, zargi da tsoron da ake game da su kai ya bayyana. Sannan ku kuma talakawa, wallahi ku sa zuciyarku a sanyi. Babu mai iya gyaran Najeriya sai Allah. Shi kanshi Buharin in ya hau, irin yadda ya samu ƙasar a dagwalgwale, sai ya ci shekara 4 tukuna bai san ina ne clutch da birkin da zai taka ya ƙara mata giya ta yi gaba ba. Ba don komi ba, saboda ruɗanin tattali da siyasa da addini da zamantakewa da halaye da ƙasar take ciki. Amma mu abin da muke fata shine mutane irinsu in sun hau za su hana ɓarna ta ci gaba. To matuƙar aka samu ɓarna aka tsai da ita daga inda aka same ta, to in Allah ya so an sanya ɗan ba dangane da gyara, ana sa rai gyara zai biyo baya. Domin idan gobara ta kama wuta a gida, me ake fata? A yi marmaza a kashe ta kafin ta raunata gidan. Idan ta raunata gidan, in aka zo baki ɗayan kayan gidan sun ƙone, gidan kuma sai an sake gina wani. Idan ko iya abin da ta ci ta ci, in aka tashi gyaran da za a yi kaɗan ne daga inda ta tsaya. To abin da muke fata kenan. Bawan Allah nan in Allah shi ya ɗauka ya ba mu, sai mun taya shi da addu'a, sai kuma mun taya shi da haƙuri, kuma mu sani da cewa ko shi ɗin ne sai an shekara da shekaru wutar ƙasar nan bata gyaru ba, ruwan harkar ƙasar nan bai gyaru ba. Saboda na daga cikin matsalar hukumomin ƙasar irin NEPA da Water Board shine wasu tsofaffin kuraye ne da wasu tsofaffin jiragen ruwa waɗanda sun riɓe a gaɓar teku. Su ba a janye su ba, su kuma in sabo ya zo zai sauke kaya ba za su ba shi guri ba. To kaga za a daɗe ba a sauke kaya ba. Saboda haka ya kamata mutanen ƙasar nan su faɗaka. Babu shakka hukumar NEPA tana cike da wasu tsofaffin kuraye ne waɗanda jiya yau duk sanda aka zo su ɗin ne suna nan. Haka idan har ba revolution za a yi na tacewa da tantance duk wani tsohon burgu Da duk wata tsohuwar kura da duk wani muzuru mai ci ba bismillah ba, wallahi al'azimi ƙasar ba za ta gyaru ba. Saboda haka al'ummar mu kusan haka, don kada gobe ku dawo kuna zargin mu cewa ai su malam ne suka ce mu zaɓi suwa ne, ga su nan mun zaɓe su har yanzu ba su tsinana komai da komai ba. To sa'an nan su kuma 'yan takarar da suka dogara da wasu matasa waɗanda za su ainihin yi musu satar akwati, abin da nake cewa waɗannan matasan, kai canku kuma ƙalubalenku, me yasa wannan ɗan takarar bai ɗibo ƙannan shi da 'ya'yan shi ya saka a cikin ku ba? Me yasa ranar zaɓe yake kwashe 'ya'yan shi da matan shi su bar anguwar? Me yasa ba za ku yi tunani akan haka ba? Ko kun san cewa duk barnar da take faruwa ta hanyar sata akwati da tayar da hayaniya, wasu matasa ne waɗanda abin da ake basu baya wuce ₦500, abin da ake basu baya wuce 2,000, wasu masu aiki ne da bai wuce a basu 5,000 ba, wasu shugabannin wasu hukumomi ne da jami'an tsaro waɗanda ba su wuce a ce an kai musu 50,000 ba. Daga ƙarshe kuma wahalar kowa ya shata. Ba kwa fatan aƙalla ƙasar mu ta samu gyara kamar yadda ƙasar Ghana ta samu gyara? Shekara 30 da ta wuce ana wahala a ƙasar Ghana, yanzu ƙasar Ghana muke ɗiban 'ya'yanmu muna turawa su je su yi jami'a. Ba kwa tunanin cewa muna son ƙasar mu ta samu gyara kamar yadda sauran ƙasashen duniya suka gyaru? Ba kwa ganin cewa komai game da al'amarin ƙasarmu daga shekara 30 zuwa yanzu babu abin da ya gyaru? Ba kwa ganin cewa hatta na'urar nan ta GSM, rashin gaskiyar masu mulki ya hana ta tafiya lafiya? Ba kwa ganin cewa galibi a credit da kuke sakawa na kuɗi ana yanke wani kwandalaye ana zuba wani mai mulki a cikin account ɗin shi? Ba kwa fuskanta haka? Yaushe ƙasarmu za ta gyaru idan kai soja da ɗan sanda da DPO da OC da area commander da ainihin wato wanda yake shugaban 'yan sanda IG na ƙasa da kwamishinan 'yan sanda in ba ku ji tsoro Allah ba? Yaushe ƙasar nan za ta gyaru idan malamai da masu wa'azozi ba ku ji tsoron Allah ba? Idan masu saka ƙuri'a ba ku ji tsoron Allah ba? Sannan kai da aka ce ba a son ka, an gaji da kai, don menene ba za ka haƙura ba? Ka ba da wuri mana. Daga baya in kana da alheri mutane za su gani su nemi dawo da kai. Ku je ku ga gwamna Kwankwaso mana a Kano, an ce ba a son shi. Da aka ce ba a son shi, na sama da shi sun ba da damar za a murɗe ƙuri'a a tabbatar mishi, ya ce baya so. Tunda an ce ba a son shi baya so, ranar da ya zo zai miƙa mulki sai ya ce yana roƙon duk wanda ya ɓatawa ya yafe mishi. Ashe kenan in ka koma Kano yanzu ka je ka ga wane ne Kanawa suka fi goyon baya, Kwankwaso suka fi goyon baya. Ashe asali talakawan ƙasar ba jam'iyyar PDP suke ƙi ba, amma zaluncin da aka yi musu da sunan jam'iyyar aka kasa gyarawa shine ke musu ciwo. To shine yanzu talakawan sun ce suna son canji ne, don haka a bari canji ya faru, a bar musu abin da suka zaɓa. Duk abin da suka zaɓa, ko da an yi taro an ga bai dace ba, su sun ga wannan ne ya dace da su, domin gubar wani shine abincin wani. Sanda kuke ganin wane bai dace shugabanci ba, masu kaɗa ƙuri'a sun ce shi ya dace, ku kau ku ba su guri. Idan ta rikice kuna da passport da visa, sai ku gudu ku bar wa waɗanda suka zaɓi waɗanda suke so ƙasar su ci wahalar abin da suka zaɓa. Amma don menene za ku ce sai kun zaɓan musu nagari, kuma nagarin nan ku ne? Saboda Allah, jama'ar musulmi, wannan shine ainihin saƙona wanda yake mai da martani ne zuwa ga shehin ɗariƙa Sheikh Usman Ɗahir Bauchi akan wannan kasassaɓa da yi. Don haka shehi, hatta 'yan ɗariƙa muna fatan su fito su yi maka bara'a, su ce ba ruwansu dangane da wannan maganar da ka faɗi. Sa'an nan sai 'yan Shi'a. 'Yan Shi'a su ma 'ya'yaye ne ga ire-iren waɗannan mutane na 'yan ɗariƙu waɗanda sun fito ƙarara a bisa harshen kattaginsu shine Ibrahim Yakubu Zakzaky, sun tabbatar da cewa babu dalilin da ya fifita zaɓen musulmi akan wanda ba musulmi ba, kamar yadda babu dalilin da ya fifita a zaɓi wanda yake ainihin wato musulmi ne a ce ba za a zaɓi wanda yake ba musulmi ba. Haka aka samu wasu ƙananan ƙwari daga cikin 'yan ɗariƙu da suka fara tsurowa a Kaduna, wai su ma sun fara goyon bayan wannan saboda an ɗauki 'yan mukamai an basu, duk wata ana sa musu 100,000 a ainihin cikin account. Wannan lalata ce wadda yake wallahi tallahi sai kun dawo kun fi kowa nadama a kanta. Kuma wannan yake nuna Ashe da'awar da su Zakzaky suke suna cewa a zo a haɗa kai, babu waɗanda suka ƙi a haɗa kai sai 'yan Izala. Ashe asalin waɗanda ke raba kan musulmi su ne 'yan Shi'a su Zakzaky da 'yan ɗariƙa su Ɗahiru Bauchi, su ne suke raba kan musulmi. In ba haka ba, kashi 95 na al'ummar musulmi na arewacin ƙasar nan gaba ɗaya alƙiblarsu guda ɗaya ce, ita ce gabas. Amma su sun dawo sun ce a'a, ba nan ba, yamma. Gaba ɗayan al'ummar ƙasar musulmi sun ce a fuskanci inda Allah ɗaya yake, su kuma sun ce a'a, inda Allah uku yake nan za a fuskanta. Wannan shine matsayin 'yan Shi'a da matsayin 'yan ɗariƙa. Sannan mu kuma musulmi 'yan Izala, wannan shine matsayinmu. Sannan kuma wannan ke tabbatar mana da cewa ashe kafirtar da musulmi da ake zargin 'yan Izala suna yi, ashe 'yan ɗariƙa ma wannan ainihin harkar hajarsu ce. Don in ba haka ba, ya za ka ce wanda ke cikin musulunci, wanda ke faɗin la ilaha illallah, wanda kai kake cewa a daina kafirta mai la ilaha illallahu, mu 'yan Izala muna cewa la ilaha illallahu, muna cewa Muhammadu Rasulullahi, mun yadda da waliyan Allah, muna zikiri, muna aikin hajji, muna hadda Alkur'ani, amma a ce lalacewar mu a wurin ku 'yan ɗariƙa har ta fi ainihin Kiristoci, to wace irin kafirtawa ce kenan ba ku yi mana ba? A ƙarƙashin wannan, shehi, ba mu yadda da maganar ka ba ko kaɗan, kuma muna kiran al'ummar ƙasar nan su fito kaf ɗinsu su yi Allah wadare da ainihin wannan maganar. Jama'ar musulmi, kamar yadda muka ce, a yi haƙuri, a tattakaice ƙwarai da gaske muka gabatar da waɗannan bayanai waɗanda faɗakarwa ce, nusarwa ce, kuma muna fatan insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da yin ire-iren waɗannan bayanai a wuraren karatuttukanmu waɗanda za su ci gaba da zuwa. Kuma yanzu mun sanya duk ranar Alhamis, a kiyaye, duk ranar Alhamis za a yi karatun Bukhari a wannan wuri, sannan a dawo kuma a yi ainihin ranar Asabar da Lahadi ɗin. Hakikanin al'amari, ba tare da mujamala ba, mun ƙara ranar Alhamis ne a karatun Bukhari saboda daddatsi tsakiyar makon da za mu rinka faɗakar da mutane dangane da zaɓen da za a rinka yi ranar Asabar. Na haka duk ranar Alhamis ka saro Bukharinka ka taho nan, karatun Bukhari za a yi. Sannan kuma sai a gaya maka what will be business of the day, what will be business of the week, what will be the current affair, menene ake ciki, al'umma ina ne aka bullo muku, ina ne za ku kauce. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Alhamdulillah. Thumma da'a.